Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji 'yan sanda a Slovakia na tuhumar wanda ya yunkurin kashe Firaminista Robert Fico da ake cikin mawuyacin hali. Shugabannin ƙasashen China da Rasha da ke ganawa a birnin Beijing sun sanar da yin aiki tare da marawa juna baya. A jamhuriyar Nijar kuwa, wata babbar tawagar gwamnatin Amurka ce ta gana da gwamnatin mulkin sojan ƙasar. Muna ɗauke da ƙarin bayani. A Najeriya an yi jana'izar mutum 11 da suka mutu bayan da wani ya cinna wato masallaci wuta a jihar Kano.
Zuwa yanzu wannan lokacin da muke ciki, mutum 11 ne suka rasu. Duka mun je an jere su guri ɗaya a makabartar su. Kakana guda biyu ne a ciki. Wannan lamari mu dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mu taɓa ganin wannan musiba ta faru a gare mu ba.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Yau kuma ake gudanar da wani bikin gargajiya a jihar Legas inda aka haramta wa mata fita waje. Ko me zai faru idan matan suka take wannan doka?
In mace ya fito, in ya fito ya gan abu din kuma bai zai taba gan jini, ya daina al'ada kenan.
To za kuma mu je jamhuriyar Kamaru, amma kafin nan bara na haɗa ku da Buhari Muhammad Fage da labaran duniya.
'Yan sanda a Slovakia sun tuhumi mutumin nan da ya kai wa Prime Minister Robert Fico hari da yunƙurin kisan kai. An harbe shi a wurare da dama a ranar Laraba, abin da ya jefa shi cikin matsanancin hali kenan. Ministocin gwamnati sun shaida wa manema labarai cewa mutumin shi kaɗai ne, kuma harin yana da alaƙa da siyasa. Mataimakin Firaministan ya ce a daina yaɗa labaran da za su tayar da hankali. Mr. Fico na fuskantar suka a cikin gida saboda kiran da ya yi na a kawo ƙarshen taimaka Ukraine da ake yi da soji da kuma cirewa Rasha takunkumai. Tarayyar Turai ta fara wani bincike kan kafafen sada zumunta na Facebook da Instagram bisa zargin su da gaza kare ƙananan yara kan abin da ya kamata su kalla. Ana zargin kamfanin Meta da amfani da abubuwan da mutane suke yawan kallo domin ci gaba da tura musu irinsu akai-akai, wanda hakan ya ci karo da dokokin tarayyar kan amfani da kafafen sada zumunta.
Investigators will also examine whether they check users'
Wakilin BBC ya ce masu binciken za su yi duba na tsanaki kan ko suna lura da shekarun masu amfani da kafafen nasu, ta yadda ba za su riƙa turawa ƙananan yara abubuwan da manya ya kamata su kalla ba. Idan har aka samu kamfanin Meta da karya waɗannan dokoki, to za a ci tararsa miliyoyin daloli. 'Yan sanda a Jamus sun kai sumame ofishin wani ɗan majalisa da ke cikin shugabannin masu tsatsauran ra'ayi.
Mr. Bystron is accused of bribery and money laundering.
Wakilin BBC ya ce Mr. Bystron shine mai magana kan harkokin waje na jam'iyyar AfD, kuma ana zargin sa ne da cin hanci da rashawa da halasta kuɗaɗen haram da kuma alaka da fadar Kremlin. A watan jiya, wata hukumar leƙen asiri ta ƙasar Czech ta ce ta naɗi muryarsa yana karɓar kuɗi daga wata kafar yaɗa labarai da take da alaƙa da Rasha. Mr. Bystron ya musanta duka waɗannan zarge-zarge. A ranar Alhamis ne aka janye masa kariya a matsayinsa na ɗan majalisa, abin da ya sa 'yan sanda suka kai wa ofishinsa na Berlin da Munich da kuma Mallorca sumame kenan. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. China da Rasha sun amince su wato da haɗin kai da kuma mara juna baya yayin wata tattaunawa da shugabannin ƙasashen biyu suka yi a Beijing. Sun fara da gaisawa yayin da murmushi ke cike da fuskokinsu, kafin daga bisani shugaba Vladimir Putin na Rasha ya fara ziyarar kwana 2 a China. Sun sanya hannu kan wata yarjejeniya da za ta ƙara ƙarfafa alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Amurka ta shawarci China da ta daina taimakawa Rasha a yaƙin da take yi da Ukraine. Sai dai da alama shugaba Xi ba zai yi amfani da wannan shawarar ba. Kasuwanci tsakanin China da Rasha na ƙara ƙarfafa tun bayan lokacin da Moscow ta fara mamayar Ukraine. Fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafan nan na ƙasar India, Sunil Chhetri, ya ce zai yi ritaya daga bugawa ƙasarsa wasa. A wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na X, ɗan wasan ya ce zai buga wasansa na ƙarshe ne a watan Yuni a wasan share fagen shiga gasar kofin duniya da za su fafata da Kuwait. Chhetri ya shafe kimanin shekara 20 yana bugawa India wasa.
Kuma ya fara cin ƙwallo ne a 2005 a wasansa na farko.
Right now, among active footballers, he's third on the list.
Wakilin BBC ya ce a yanzu haka shine dan wasa na uku a duniya da ya fi ciwa ƙasarsa wasa, wato ƙwallo, bayan Lionel Messi da kuma Cristiano wato Ronaldo na Portugal. Ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Buhari Muhammad Fage da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Slovakia. 'Yan sanda a can ɗin na tuhumar mutumin nan da ya yi yunkurin kashe Firaministan ƙasar Robert Fico. Dan bindigar dai ya yi wa Mr. Fico ɗin ruwan alburusai wanda ke cikin mawuyacin hali. Jami'an gwamnati kuwa sun shaida manema labarai maharin shi kaɗai wannan aika-aikar, kuma harin yana da alaƙa da siyasa. Ga rahoton Abdu Halilu.
Yanayin da Prime Minister Robert Fico yake ciki ya kasance da sauƙi, duk da cewa yana cikin wani yanayi na tsaka mai wuya game da jin jikin da yake bayan da ya samu halbin bindiga a ranar Laraba, abinda aka danganta da wani hari na ƙoƙarin hallaka shi. A lokacin da yake bayani a gaban manema labarai a wajen asibiti, ministan tsaro Robert Kalinak ya sanar da cewa firaministan ya samu raunuka da suka yi damejin jikin shi da kuma yake buƙata a yi mishi aikin tiyata. Yana cewa:
V priebehu noci sa podarilo lekárom stabilizovať stav pacienta.
A cikin dare likitoci sun yi ta ƙoƙarin daidaita yanayin da maras lafiya ya kasance, kuma a wannan lokacin an bi wasu hanyoyi na daban domin inganta yanayin lafiyarsa. To sai dai abin baƙin ciki, yanayin da yake ciki ɓangaren lafiyar shi ya kasance mai rauni game da damejin da ya samu sanadiyar raunukan da ya ji. To sai dai mun yi imani cewa zai fita daga cikin wannan yanayi da yake ciki.
Hukumar Slovakia sun sanar da cewa mutumin ya yi ƙoƙarin kashe Firaminista Robert Fico ne wanda ya halbe shi a ranar Laraba. Mataimakin Firaministan ya sanar da cewa da akwai buƙatar kowa ya kwantar da hankalin shi, ya kuma kira ga jama'ar ƙasar da su kasance masu yafiya da kaucewa baza labaran jita-jita. Mr. Fico wani shahararre ne a gida da aka kira wajen taimakawa sojoji a Ukraine da kuma Rasha ta ɗauki mataki a kan shi.
Rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana kenan. To daga yunkurin hallaka Firaministan Slovakia sai kuma wani batun na mutuwar mutane a Najeriya, inda adadin waɗanda suka rasa rayukansu a jihar Kano sakamakon gobarar da wani mutumin da ya cinna musu wato ya cinna musu wuta a lokacin da suke sallar asuba suka kai mutum 11, yayin da da dama ke kwance a cikin mawuyacin hali a asibiti. Jami'an 'yan sanda dai sun tabbatar da mutuwar mutanen, sun kuma ce suna ci gaba da bincike bayan kama wanda ake zargi da cinna wutar a jiya Laraba. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Tuni aka yi jana'izar mutanen 11 a garin Larabar Abasawa cikin ƙaramar hukumar Gezawa, kuma 'yan uwa da al'ummar garin suna ci gaba da zaman makoki da alhini. Nan ina ƙofar ɗakin da ake kula da waɗanda wannan gobara ta ritsa da su a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad a cikin birnin Kano. Ina iya hangen mutanen suna cikin yanayin ciwo, jikinsu kamar dai tamkar an wato fiffige gashin kaza, sun kumbura, wasu suna motsi, wasu kuma ba sa yi. Ga 'yan uwansu a gefe su ne musu firfita, duk da akwai fanka a ɗakin. Jami'an lafiya kuma suna kai da komowa. Abubakar Adam ya ce yana cikin alhini da firgici saboda mutanen da yake ji da su sun rasu.
Zuwa yanzu wannan lokacin da muke ciki mutum 11 ne suka rasu. Duka mun je an jere su guri ɗaya a makabartar su. Kakana guda biyu ne a ciki. Wannan lamari mu dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mu taɓa ganin wannan musiba ta faru a gare mu ba.
Jiya an yi jana'izar mutum nawa, yau kuma mutum nawa a cikin 11?
Jiya an yi jana'izar mutum bakwai. Yanzu yau da safe ƙarfe 8 haka mun je mun binne mutum uku. Yanzu bayan na shigo asibitin nan an ɗauki kakana shi ma mutum ɗaya an tafi da shi gidan, yanzu za a yi jana'izarsa.
Nazifi Usaini shi ma ɗan uwa ne ga waɗanda suke kwance a asibitin, ya yi min ƙarin bayani kan halin da suke ciki.
Halin da ake ciki yanzu dai muna tare da marasa lafiya waɗanda suke jin jiki da kuma wanda suke ɗan dama dama, wasu kuma sun rasu daga ciki, ko wanda kuma sai dai mu taya su da addu'a, ba wani abu da za mu ci sai dai addu'a.
Me kake nufi?
Saboda jikinsu ya tsanani, amma ba ma ga 'yan uwan mu halin da suke ciki, Muna ɗan kare musu saboda zuciyarsu ta sanyi, saboda rai a hannun Allah yake ba a hannun ɗan adam ba.
Ana cewa kamar ku duka dangi ne haka.
Duka family ɗinmu ne, ɗan uwa da ɗan ƙane, ɗan uwa da ɗan ƙane. Ni yanzu magana nake ma, akwai iyayena a ciki, akwai ƙannena, akwai yayyena a ciki, akwai 'ya'ya ma.
Al'umma a matakai daban-daban na ci gaba da zuwa asibitin da kuma garin na Larabar Abasawa don dubiya da jajantawa. Mai martaba Sarkin Gaya Alhaji Aliyu Ibrahim Abdulkadir na cikin waɗanda suka je dubiyar.
Abin ba kyan gani, sai dai a addu'a Allah ya ba su lafiya, su wanda suka mutu kuma Allah ji kansu, amma lalle abin akwai tashin hankali.
Mai martaba sarki, ana cewa kamar batu ne na iyali, akwai rashin jituwa, wacce nasiha zai yi wa al'umma?
Kowa ya riƙa haƙuri da yau, a mai da zuciya nesa, a riƙa haƙuri da yan uwa, domin duk wani abin rashin haƙuri ne ke kawo shi.
'Yan sandan Kano sun bayyana cewa suna ci gaba da gudanar da bincike don gano abubuwan da ke tattare da wannan al'amari. Rahotanni na cewa ko a baya ma wanda ake zargin da cinna wuta a masallacin ya taɓa yunƙurin aukawa waɗanda yake zargi da tsangwamarsa da wata sharbebiyar adda, amma suka sha da ƙyar, kuma ya kai kansa wurin 'yan sanda. Aka yi bincike, daga baya kuma aka sasanta. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To kafin mu ci gaba ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Yayin da damuna ke kankama a wasu sassan Najeriya, matsalar tsaro na ci gaba da zama barazana ga manoma. A ɓangare guda kuma hukumomin samar da abinci na duniya, ciki har da Majalisar Ɗinkin Duniya, na fargabar za a fuskanci ƙarancin abinci. Kuma miliyoyin mutane a ƙasashen Afirka wannan lamarin zai fi shafa kan dalilai masu alaƙa da matsalar tsaro. Shin wani tanadi hukumomi ke yi kan haka? Me ya kamata manoma su yi domin noma isasshen abinci? Wannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To domin shiga cikin shirin sai ku aiko mana da ra'ayoyinku ta adireshinmu na imel hausa@bbc.co.uk ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta da muhawara, wanda shirin zai zo muku a gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar. To gaba a cikin shirin za mu sake koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda wata babbar tawagar gwamnatin Amurka ta gana da gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Tawagar dai ta samu jagorancin mataimakin sakataren tsaro mai kula da ayyuka na musamman da kuma rigingimu Christopher Meyer. Wannan dai wani ɓangare ne na shirin janyewar dakarun Amurka akalla 1,100 da ke jamhuriyar Nijar, bayan da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yi watsi da yarjejeniyar hulɗar soji da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ga rahoton Chima'ila Isufu.
Wannan dai shine babban taro na farko tun bayan da Majalisar Mulkin Sojan ƙasar ta sanar da yanke hulɗa da sojojin Amurka a tsakiyar watan Maris. Akwai dakaru kusan 1,100 na Amurka a Nijar, a sansanin jiragen sama marasa matuƙa da Amurka ta kera a wajen Agadez. Ministan ma'aikatar tsaron ƙasar ne Janar Salifu Modi ya karɓi tawagar. Jami'an Amurka sun gabatar da daftarin shirin janyewar sojojin wanda zai tabbatar da sharuɗan tafiyar tasu daga Nijar cikin tsari. Wannan tawaga ta zo Nijar ne bayan da Firaministan ƙasar ta Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine a wata hira da ya a ranar Talata da jaridar Washington Post ya ɗora laifin yanke hulɗar sojan da Amurka kan barazanar Amurka, inda ya zargi mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka kan harkokin Afirka Molly Phee da zama Ummul Aba'isa. Nijar ta yanke shawarar daina haɗin gwiwa da sojojin Amurka saboda barazana da jami'an Amurka suka yi. Firaminista ya nanata wa jaridar ta Washington Post, wanda ya kara da cewa nan take bayan tafiyar tawagar Amurka ƙarƙashin jagorancin Molly Phee, Nijar ta sanar da ɗaukar matakin. A cewar Firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine, a yayin wannan ziyara Molly Phee ta yi barazanar sanya wa mahukuntan birnin Yamai takunkumi idan Nijar ɗin ta sanya hannu kan yarjejeniyar sayar da ma'adanin uranium da take haƙowa ga Iran. Firaministan ya kuma zargi Amurkawa da rashin taɓuka komai a yaƙin da ƙasar ke yi da ƙungiyoyin masu da'awar jihadi. Ya ce ba abin da Amurkawan suka yi lokacin da 'yan ta'adda ke kashe mutane suna ƙona al'umma. Ba alama ba ce ta abatta su so ƙasar su kuma bar 'yan ta'adda su kawo musu hari. Ya ce sun ga abin da Amurka ke yi don kare ƙawayenta kamar na Ukraine da Isra'ila. Firaministan ya ci gaba da cewa a tsakiyar watan Afrilu ne Washington ta amince da janye sojojin ta fiye da 1,000 daga ƙasar, kuma ana ci gaba da tattaunawa kan sharuɗan janyewar. Bayan juyin mulkin da aka yi a ranar 26 ga watan Yulin 2023 wanda ya hambarar da zababben shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, Amurka da sauran ƙawayenta sun dakatar da haɗin gwiwar soji. Martanin da ya sha bamban da na sauran abokanan hulɗa.
Kamar Rasha, Turkiya ko haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, waɗanda suka yi maraba da sabon hukumomin a Yamai, in ji Ali Muhammad Lamine Zeine a wannan Talata.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kusan kwata a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Shirin Rana kuke sauraro kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da rahoto kan bikin gargajiya da ake gudanarwa a Legas ɗin Najeriya, amma yanzu bari mu je Jamhuriyar Kamaru, inda kamfanin samar da wutar lantarkin ƙasar ya koka kan ɗimbin asarar kuɗaɗen shiga da yake fuskanta a kowace shekara sakamakon satar wuta da murɗe mita da masu amfani da ita ke yi a ƙasar. A shekarar 2020 kamfanin ya ce ya yi asarar sefa miliyan 60, ko da yake a bana an samu raguwar asarar da yake tafkawa sakamakon binciken da jami'an sa ke yi. Ga rahoton Muhammad Babalala daga Yawunde.
Kamfanin samar da wutan lantarki na Kamarun da aka fi sani da suna Eneo a taƙaice ya ce asarar ɗimbin kuɗaɗen shiga da yake yi a kowace shekara, kimanin miliyar 60 na kuɗin sefa, ya ɗara adadin kuɗaɗen da yake buƙata wurin samar da makamashi da raba shi da sai da shi gaba buƙata, haɗi da kashe kuɗaɗen ta wasu fannoni daban. Kamfanin ya ce a kowace shekara yana buƙatar miliyar kusan 46 ne domin samun biyan bukatun da ya lissafa. Saboda haka kuɗaɗen da yake asararsu sun kai da samar da tashoshi biyu na makamashi masu amfani da hasken rana kuma masu ƙarfin kowace megawatt 25, ko kuma ya samar wa ɗaruruwan ƙauyuka da ba su da lantarki hasken wuta. Shin ko me ke janyo yin maguɗi wurin yin amfani da wutan lantarki? Wasu ɗaiɗaikun jama'a cewa suke yi.
Il y a des factures exorbitantes qui nous font payer généralement. Parce que par mois, tu avais l'habitude de payer 5 000, tu te retrouves avec une facture de 30 000.
Ya ce kamfanin na sa jama'a biyan kuɗin da ba shi kenan ba. Kai ka san jaka 5 kake biya a kowace wata, amma kuma sai wani lokacin a kawo maka takardar lissafi na jaka kusan 30.
Et quand tu te plains, on te dit paye d'abord pour une facture de 20, tu te retrouves, tu dépasses 50, 80 000, tu fais des calculs.
Da zarar ka yi ƙorafi sai a ce da ka fara biya tukunna, daga bisani ne za a binciki lamarinka.
Alors, Pourquoi par exemple Eneo nous coupe la lumière? Pourquoi par exemple Eneo facture sans contrôle?
Ya ce ina dalilin da ya sa Eneo yake ɗauke makamashin wutan lantarki?
C'est normal. Vous avez par exemple un champ, on vous dit payez 5 000, payez 10 000.
Ina dalilin da ya sa Eneo ke sa mutane biyan kuɗi ba tare da sun kula da abin da mutum ya ƙona na makamashi ba?
Vous n'avez pas à vous revendiquer. Il vient le matin, il coupe le soir, il coupe.
Wannan daidai ne?
C'est pas l'usager qui fraude. Tu sais, l'usager n'est pas électricien.
Ya ce ba mai amfani da wutan lantarki ba ne yake tafka maguɗi, tun da shi bai naƙalci aikin wuta ba.
C'est-à-dire qu'après t'avoir dépouillé, et quand tu expliques que mais mon frère, comment je vais faire alors prochainement, vous me donnez même pas, vous nous permettez, vous m'écoutez même pas et tout, c'est pas eux qui disent, tu peux faire comme ci, tu peux faire comme ça, paye-moi.
Jami'ansu su suke haddasa wannan, tun da suna dinga kawo jinkiri wurin ba wa mutum wutan lantarki. Duk da cewa kamfanin na Eneo bai musanta cewa akwai hannun wasu jami'an shin da ke cikin wannan harka ba, amma kuma ya ce lamarin ya fi kamari daga wurin ɗaiɗaikun jama'a, waɗanda tuni a faɗin kamfanin maguɗin da suka tafka ya kai su ga gurfana a gaban kotu.
Je viens te brancher. Et généralement, c'est toujours eux qui viennent te brancher en direct.
Ta ɓangaren ƙungiyoyin kula da kare hakkokin mabukata kuma, Allah wadai aka yi game da wannan irin lamarin da ka iya janyo faɗawa cikin wani hali na kaito. Ngono Edzoa George, shugaban wata ƙungiyar kare hakkokin mabukata ne.
C'est un grand danger dans les ménages. Lorsque vous prenez le courant de façon illicite, sans protection, vous pouvez avoir des sinistres, des incendies.
Ya ce wani babban hatsari ne yin amfani da wutar lantarkin da aka janyo ta barauniyar hanya.
Alors d'ailleurs, il y en a. Il y a des gens qui meurent des sinistres liés à la fraude.
Ana amfani da ita a cikin gidaje ba tare da kariya ba, hakan na dinga haddasa gobara, gidaje su ƙone, a yi kuma asarar rayuka wani lokaci.
Des maisons qui sont consumées par rapport à la fraude d'énergie. Et les gens meurent, on apprend ça pour éviter.
Cikamakin haka dai kamfanin na wutan lantarki ya ce yana aikin haɗin gwiwa tare da ma'aikatar albarkatun ruwa da makamashi, haɗi da cibiyar kula da daidaita samar da wutan lantarki da wasu abokanan hulɗa domin su taimaka mishi cimma buri game da yaƙin da ya sa a gaba, tare kuma da yin la'akari da kare hakkokin mabukata. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To idan muka dawo Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya kaddamar da wasu manyan ayyukan da suka shafi ɓangaren samar da iskar gas, wanda ya bayyana da cewa waɗanda za su yi kyautata yanayin ciniki da saka jari ne a ƙasar. Ayyukan dai sun haɗa da faɗaɗa cibiyar samar da iskar gas ta AHL da kuma aikin cibiyar samar da iskar gas ta Ano da kuma aikin shimfiɗa bututun iskar gas mai nisan kilomita 23 wanda ya taso daga Ano zuwa Obiafu Obire. Ga rahoton da Zubairu Ahmad Kasarawa ya haɗa mana.
Shugaban ƙasar ya bayyana cewa matakin kaddamar da waɗannan cibiyoyin babban alfanu ne ga Najeriya ta fuskoki da dama, ciki har da bunƙasa ɓangaren makamashi da saka jari da kuma samar da aikin yi ga matasa. A hasashen da shugaban ya gina bisa ƙididdigar da ɓangaren makamashin ya yi, nan gaba kaɗan za a iya samar da kimanin cubi miliyan 500 na iskar gas a don rana daga waɗannan cibiyoyin, wanda adadin ya kai kashi 25 cikin 100 kenan aka samu ƙari daga adadin iskar gas da ake samarwa a yanzu. Ministan watsa labarai da wayar da kan jama'a na Najeriya, Muhammad Idris, ya bayyana mahimmancin kaddamar da waɗannan cibiyoyi da ya ce sun zo daidai lokacin Najeriya take buƙatar su.
To, kun san cewa shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya faɗi tun da ya shigo cewa lalle ne Najeriya ta a hankali ta fita daga harkan wato man fetur ta koma harkan gas. Dalili shine idan aka zo harkan sufuri, gas ya fi arha. A misali, idan kana kashe ₦10 a wajen sayan man fetur, in ka zo harkan gas za ka kashe kuɗin da bai kai ₦5 ba. To kaga wannan zai taimaka ma musamman talakawa wajen harkan sufuri, musamman a wannan lokaci da shi wato kuɗin man fetur ya ƙaru, ya zama abin da ya ɗan yi ma wuya ma mutane. A harkan iskar gas zai taimaka wajen tabbatar da Najeriya ta samu ci gaba cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
A ɓangaren su kuma, dillalan man fetur da iskar gas na Najeriya sun yi maraba da wannan yunkurin, inda suka ce muddin ka da giwa bai wuya ba, to birkice ta a feɗe ba komai ne ba. Bashir Dan Malam shine shugaban ƙungiyar dillalan man fetur da iskar gas na ƙasa, ga kuma abin da ya shaida min.
Tasiri na farko da za mu yi magana ma kafin mu yi magana a kan shi, ai duniya ta ci gaba. Duk duniyar da ka sani yanzu da irin wannan iskar gas din suke takama. Abu ne wanda ya kamata ma a ce tuni mun wuce wannan abun, ba ma yanzu ba ma aka fara. In ka duba kaga za a zo za a yi kamfanonuwa, za a yi tanaje shi, a sarrafa shi, a yi conversion ɗinsa. Yan ƙasa za su samu aikin yi na ɗaya kenan. In ka duba yanda yanayin man fetur yake da tsada da yanda ake ta wannan, idan ya zo man da zai kai ka 10,000 za ta iya kai ka daga Abuja zuwa Kaduna. To kaga ai tasiri da yawa a cikin al'umma.
To a matsayin ku na dillalai man fetur da iskar gas, wace gudunmuwa za ku iya bayarwa nan gaba idan har an ci nasarar hakan?
Gudunmuwar mu ai a fili take, tun da kafin ma a yi haka din da mu ake ta yi. Mutanen mu har mun fara zuwa sun abin conversion din da za a yi da kuma guraren ana kakkafawa. To kaga gudunmuwa ita ce babba. Na biyu kuma kaga sana'ar mu ce, ba mu da abin da ya wuce wannan harkar. Fatan mu gwamnati ta zauna ta duba guraren da ya kamata akwai haraje wanda ya kamata dama duk in an zo a ciccire.
Gwamnatin Najeriya dai na bugun gaba da matakin da kamfanin albarkatun mai na ƙasa na NNPCL da abokan hulɗarsa suka ɗauka na samar da waɗannan cibiyoyi, inda a cewar shugaban ƙasa ta haka za a samu raguwar dogaro da tataccen man fetur da ake shigowa da shi daga waje. Haka ma gwamnatin ta bayyana cewa wannan somin taɓi ne kan turbar da ƙasar ta kama na bunƙasa tare da wadatar da ƙasar da makamashin iskar gas, wanda yana ɗaya daga muradun ƙasar na shirin koma da amfani da makamashin da baya gurɓata muhalli nan da shekara ta 2060. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a yau ne ake gudanar da bikin gargajiya na Magbo Oro wanda aka saba gudanarwa a garin Ikorodu na jihar Legas. A bisa al'ada dai an shawarci dukkan mata da su kasance a gidajensu kuma su guji zirga-zirga a cikin gari yayin bikin Oro na rana guda. Bangarori da yawa na kabilar Yarbawa dai na baiwa wannan al'ada muhimmanci wadda ake yi da nufin kare aukuwar bala'i da munanan kaddarori a cikin al'umma. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya duba mana wannan al'ada, ga kuma rahoto na musamman da ya haɗa mana.
Ko ina a yankin Ikorodu, wani gari wanda ke da tazarar tafiya ta tsawon minti 34 ko kusan kilomita 40 zuwa cikin birnin Lagos, ya kasance ranar da ba a son ganin kowace mace, tsohuwa ko budurwa. Biki ne da ake gudanarwa shekara-shekara. Maza ne cikin kunshin tufafi mai kama da na saƙi ko kuma cikin bunu su lulluɓe kansu ciki suna tafe ana buga musu ganguna yayin da suke furta wasu kalmomi na surkulle. Daga baya akan samu jini na dabba kamar yadda aka nuna a zuba tare da wasu abubuwa cikin ƙwarya don gabatarwa ga abin da suka yi imani da shi. A cewar waɗanda suka yi imani da wannan al'ada ko addini, ana yin sa domin tsaftace ko kakkaɓe duk wasu miyagun ƙaddarori da ke cikin al'umma suke shirin faruwa a yankunansu.
The Magbe Festival Is one of the nostalgic and vaccinating festival.
Bikin Magbo na ɗaya daga cikin bukukuwan da suka zama jiki cikin al'adun da ake yi domin rigakafi kan al'amuran da ake yi waɗanda sukan zo da farantawa gumakansa Ikorodu. Duka domin a zauna lafiya tsakanin al'umma.
Kusan kowace zuriya kan zo da irin al'adu da suka gada tun iyaye da kakanni. A cewar masu wannan al'ada ta Oro, baya son ganin mace, kuma duk wacce ta yi ganganci ta yi ido biyu da su za ta iya mutuwa ko kuma ta haɗu da miyagun ƙaddarori. Haka kuma dodon na kyamatar ganin baƙi a ranar. Wannan mata mai suna Fatima Bayarbiya ce ta ce saura ƙiris ta halaka yayin da ta haɗu da masu bautar dodon na Oro.
Da na je ina zuwa daga wurin kakana, na ga wani mata a hanya, mun haɗu a hanya, ya ce a bari in iya shiga hanya don ana yi oro din, kuma gani da yaro a bayana. Shine ya cire sani ta rufe idona da shi, ta riƙe hannuna, shine ta taimake ni lokacin. In ba haka ba ni kuma ba zan san abu da zai faru da ni.
Tana sane da hatsarin haɗuwa da dodon Oro, wanda ta ce idan ba a kiyaye ba ƙarshen mace ya zo ko kuma ta daina ganin al'adar ta idan budurwa ce.
In mace ya fito, in ya fito ya ga abu din kuma bai zai taba gan jini, ya daina al'ada kenan.
Mata da dama musamman 'yan boko da kuma masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama na ganin cewa akwai takura yadda ake hana mata fita.
No, I'm not happy. Whatever, anytime they inform us that we will be scared.
A'a, ba na farin ciki da hakan, saboda duk lokacin da suka sanar da wannan biki muna dawwama cikin tsoro. Ba mu da 'yanci ko kaɗan, saboda duk matar da aka kama sai dai 'yan uwanta su haƙura da neman ta. Ba ma farin ciki da hakan.
We want Lagos to stop it.
Muna so gwamnatin jihar Lagos ta dakatar da haka. Muna son a daina wannan abu domin akalla muna da dabbobi. Mai zai hana su yi amfani da akuya ko kuma su yi amfani da kaji domin sadaukarwa? Abin da suke yi haramun ne.
Duk da shigowar addinin Musulunci da kuma Kiristanci, to amma har yanzu akwai masu gudanar da al'adar da kuma suka yi imani addinin su ne da suka gada tun iyaye da kakanni. Mr. Ade Balogun ya ce al'ada ce da za a iya cewa kusan gidan kowa akwai ta a ƙasar Yarbawa.
Oro festival is meant for the traditionalists when So Oro festival is meant for the traditionalists when thinking something strange happening or about to happen.
Masu addinin gargajiya ne ke gudanar da bikin Oro a lokacin da suke yi imanin cewa wani abu ya faru ko kuma zai faru, to za su sanar da bikin domin daƙile aukuwar bala'in.
So they will announce that, oh,
Kowace al'umma da dangi-dangi suna da wani abu da suka yi imani da shi, duk kuwa da wayewar kai da shigowar addinin Musulunci da Kiristanci. Masu bin addinin gargajiya suna gudanar da ibada ta hanyar sadaukarwa, kuma ɗaya daga cikin waɗannan shine na Oro.
Bikin Oro wani gagarumin biki ne cikin al'adun Yarbawa, ko da yake gwamnati ba ta fitowa kai tsaye ta hana. To amma kuma na haɗa hannu da hukumomin tsaro domin tabbatar da an gudanar da komai cikin lumana. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Ta gaida Umar Shehu Elleman. To masu sauraro, idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu a shafinmu na kai tsaye na cewa Emirates zai koma zirga-zirga a Najeriya. Akwai kuma makalar da muka wallafa da ke cewa dalilan da ya sa gwamnoni ke batawa da iyayen gidansu. Akwai kuma Firaministan Slovakia na samun kulawar likitoci bayan harbin da aka yi masa. Akwai 'yan Boko Haram da ISWAP 47 sun miƙa wuya ga sojoji a tafkin Chadi. Sannan akwai Majalisar Dattijan Najeriya na so a baiwa ƙananan hukumomi 'yancin kai. Duka suna shafin namu na intanet wato bbchausa.com. Sannan masu sauraro, mun samu waɗansu saƙonni da kuka aiko mana. Saƙon Usman Sambo Gandi na cewa a gaskiya ya kamata hukumomi su ɗauki wato mataki akan abin da ya faru a masallaci a jihar Kano kenan. Sai kuma mu dai Allah ya kawo mana ƙarshen taɓarɓarewar al'amuran tsaro a faɗin ƙasar mu Najeriya, in ji Abdulaziz Isa Gadanya. To ga kanin wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa 'yan sanda a Slovakia suna tuhumar mutumin nan da ya kai wa Firaminista Robert Fico hari da kuma yunkurin kisan kai.
Tarayyar Turai kuwa ta fara wani bincike ne kan kafafen sada zumunta na Facebook da Instagram kan zargin su da gaza kare ƙananan yara kan abin da ya kamata su kalla. Sannan kuma 'yan sanda a Jamus sun kai samame ofishin wani ɗan majalisa da ke cikin shugabannin masu tsatsauran ra'ayi. To ƙarshen shirin kenan wanda Awal Ahmad Janyau ya haɗa shi, sai kuma Rabiu Nuhu da ya haɗa mana sauti. A gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa muni lafiya daga nan BBC.